Kin ga ki sauri ki ƙara shi tea ɗin. Ko? Kar ki latti.
Rabu da ita, idan ba ta shanye ba sai in tafi bata ba.
Abba, na gama, kar ka tafi ka bani.
Kin kammala ko? Good girl. So yanzu abin da za a yi, ki tashi ki je ki jira ni a wajen mota, ni kuma yanzu zan fito mu tafi.
Bye bye ko? A dawo lafiya. Allah ya kare, a dawo kalau ko?
To mu za mu tafi. Maman Sadiq.
Na ga alama kana so ka ƙwace wa Husna suna. Dan na ga ka fi so na kira ka da baban Sadiq.
Ai ina son sunan ne sosai. Kai kai kai, tumbule ki. Na ga wannan cikin naki ƙara wani tuli da yake. Gaskiya idan aka haifi yaron nan za a ga jibgegen yaro.
Ba dole ya girma ba. Babu irin ciye-ciyen da baka aika mishi. Duk sanda ka fita ka dawo fa sai ka shigo da wani abu.
To baby na nake kawo. Kin ga mu za mu tafi. I need your prayers.
Allah ya kare, a dawo lafiya.
Amin. Ta farko.
Da farko kuma.
Da ta ƙarshe.
Bye.
In kin shiga makaranta kar ki fito sai na zo zan ɗauke ki da kaina, kin ji ko? Kin ji? Yawwa, Husna. Ayi karatu sosai ko? Da kaina. Za ka fita ko?
Wallahi yaya, ba wai na ɗan.
Allah, Rabi, ba na son wani dogon bayani. Kai, tun ɗazu fa nake ji kana tambaya, na iso office, na iso office, kana so ka fita. Kai shikenan kullum baka da aiki sai dai daga na zo office sai ka ce za ka fita?
Wallahi yaya, ba haka ba ne, issues ne suke min yawa. Kuma ka san in na fita ba wani ai daɗewa nake ba nake dawo. Kuma idan na dawo ba na barin office sai kowa sun watse.
To na gaji da wannan al'amarin naka. Na gaji. Ina so ka gaya min inda kake zuwa da safe bayan na zo office. Dan na san babu inda kai ake sai wurin nan. Ina kake zuwa? Me kake yi?
Shikenan, in dai baka son fita shikenan, bari in koma gurin saboda ka san ba zan yi musu da kai ba.
Tsaya. Ka je, amma da Allah kar ka daɗe. Saboda ina da meeting ɗin da zan yi da wasu mutane kuma ina buƙatar ka a wurin meeting.
Na gode ya, bari in je to. In Allah da bari mu ci awa 1 ba zuwa awa 2 na dawo. Na dawo.
Assalamu alaikum.
Garba.
Ya gaji a yau?
Ai ban taɓa zamanin za ka fito da wuri haka ba.
A ai ni ma dole ce ta sa. Dan daga nan Lagos zan wuce. Yasa na ce bari in tsaya in karɓi min takardun nan.
Flight za ka bi kenan.
Ka san dai tafiya mai nisa ne ba na yin ta mota sai jirgi.
To ai ko ina tunanin na bar takardun ka a gida.
To.
Na yi na manta da su. Amma ina so. Hello? Zainab? Hello? Zainab? Hello?
Lafiya dai ko?
Ba lafiya ba. Ina tunanin haihuwar matata ya zo.
Subhanallahi. Ai maza sai ka hanzarta ka je ka kula da matarka.
Bari in je da Allah. Zan sa a aiko maka da takardar shi.
A'a, kakka da je ka duba matarka. A'a. No problem. A'a.
Na za ka ci? Dawo, dawo tukunna. Ka yi shiru da Allah. Ba na son jin murya ko ɗaya daga cikinku. Zainab, ina son ki faɗa min tsawon lokacin da kuka yi cikin wannan ƙazantacciyar rayuwa. Wannan cikin da ke jikinki ba nawa ba ne, dan ban yarda da shi ba. Amma na amince da cewa jinina ne, tunda jinin ɗan uwana ne. Amma ba zan taɓa karɓarsa a matsayin ɗana na cikina ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, Baban Husna.
Zan iya muku alƙawari guda ɗaya. Wannan abin da na gani da idona ba zan furta a waje ba ko da duniya za su taru a kaina. Amma na tabbatar da cewa ba zan taɓa iya goge hoton abin da na gani da idona ba. Na tabbatar da cewa zuciyata za ta ci gaba da bijiro mini wannan mummunan al'amari da
Baban Husna, don Allah kai min aikin kafara. Ka tuna, ruɗin shaiɗan na iya tasiri akan kowa.
Idan har kina da ƙarfin gwiwa da za ki iya yin magana a yanzu, to ina tabbatar miki da cewa ko shakka babu har yanzu shaiɗanin yana tare da ke. Dan duk wani sauti na muryarki a yanzu yana ƙara cusa min baƙin ciki ne da takaici.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah rayuwata.
Ba na buƙatar ki ƙara minti 10 a cikin gidan nan. Ki tattara duk wani abu naki da ya kamata za ki amfani da shi. Ki tafi da shi gidanku. Na riga na yi muku alƙawari ba zan faɗa wa kowa ba abin da ya faru. Saboda haka, kada ma ki tsaya neman gafarata ko kuma rashinta.
Abban Sadiq, ina tuba laifin da na yi gare ka. Ka rufan asiri don Allah kar ka faɗa ma kowa. Da na sani ke ya ce na bar ta can baya. Mijina ka yafe mini kar da ka juya baya. Shairi na shaiɗan sanadi shine ya sanya. Da na san da wannan ranar da ban aikata ba.
E, cin amana yau ya sa idanu zubar ƙwalla. Ƙanina da matata ba ku kyautatan ba.
Hello, Jummai. Lafiya kalau. Ha, ba zan samu dawowa ofis ba ne. So shine nake so da Allah ki faɗa wa Bala direba ya je ya ɗauki wasu na a makaranta ya kai ta gidan Hajiya. Gidan Hajiya ta mana. Eh. To sai gobe.
Ok sir, sai gobe.
Sakatariya.
Mm, sir.
Allah zan dan fita kaɗan in dawo. Idan ya aiko da saƙon da Allah sai ki aje mu.
Yanzu muka yi waya da shi. Bai min maganan saƙonka ba. Ina kyautata zaton ma ya manta da kana jiransa.
A'a. Amma kuma shi da kanshi ya ce zai aiko min da takardun idan bai samu dawowa ba.
Ba zai dawo ba sa. Kuma ni a yadda yake min magana kamar akwai abin da yake faruwa da shi. Muryan da ya mun ta yi kama da kamar ya yi kuka.
Kuka? Amma duk matsalan da ya bata wuce ta haihuwar matarsa ba.
Haihuwa?
Haihuwa. Ma shi kenan ba komai. Bari ji.
To amma abin da mamaki. Domin tun da aka yi auren da Aminu hakan ba ta taɓa faruwa ba.
Alama dukan ki yayi. Dan na ga duk idanuwanta sun yi jajazir.
Ba abin da ya mun Umma. Kawai dai cewa yi na zo gida.
Ki zo gida. To ki zo gida haka kawai babu wani dalili? Ki dai faɗa mana abin da kika yi masa.
Bro, ka yi haƙuri baba. Wallahi gaba ɗaya ban ji shigowar ka ba.
Eh, a gaskiya ne, gaskiya ne. Ai da gani babu alamun bacci a idanun nan naka. Hasali ma da ganin su an san ka musu ƙauran bacci. Duk yadda aka yi akwai wani al'amari mai girma, gaya min abin da ke faruwa.
Lafiya ta ƙalau.
To shikenan. Dama ni ba wannan kaɗai nake so in sani ba. Wato Zainab ce ta dawo gida ta ce kai ka turo ta. Kuma mun jinjine ta mun juya ta dambu taliya ta gaya mana abin da ke faruwa ta ki ta gaya mana. To shi na ce bara in zo in ji wata in ji don in ji daga bakinka me ke faruwa.
Eh gaskiya baba ne na ce ta tafi gida kuma ba wai wani laifi ta yi min ba.
To ai Aminu, da dai a ce ba mu san ka ba sai ka faɗi wannan. Amma dai a yadda muka san ka babu yadda za a yi ka ce ta tafi gida babu wanda.
Eh to baba, gaskiya ina son zaman kaɗaici ne kawai yanzu.
Shine kawai na ce ta tafi gida ta ƙyale ni in huta.
Aminu, ƙarya bata kamace ka ba. Kuma yadda na ga kana ƙiƙƙifta idanu, na san ba haka muka saba magana da kai ba. Ina da yakinin akwai wani al'amari mai girma da ya faru. Amma ba zan takura maka ba. Zan koma. Sai dai kar ka manta matarka tana gida da kuma tsohon ciki. Ni zan koma. Ina ita waccan yarinya take? Bacci take yi?
Na kai ta wajen mahaifiyarta.
To ke ki cire wannan kayan makarantar mana, ki samu ki ɗan yi bacci kafin baban naki ya zo ku tafi.
Ni dai ba zan cire ba, na san idan ya zo ba zai yadda a tashe ni ba.
Au, ba kya son zaman gidan nawa ko?
A ummata tana gida tana jira na, shi ma Balan me yasa ya kawo ni nan?
Saboda a nan babanki yi wasan ƙasa. Shi isa ya kawo ki nan.
Babana bai ya wasan ƙasa.
Ke za ki gaya min haka ko kuma ni zan gaya miki yayi ko bai yi ba?
Bai yi ba.
Wannan mara kunya. Bai yi ba ko? Kin san lokacin ne? Ki jira.
Assalamu alaikum. Aminu.
Amin wa alaikum salam. Garba.
Na gajiya.
Da Allah kai haƙuri fa. Wallahi gaba ɗaya na manta da batun takardun nan.
A'a, ba damuwa, ai ba matsala ai. A tafiyan ma na fasa ta. Na zo ne na ji yaya ka samu Zainab. No, Aminu, haba, please don't tell me wani bad story. Ba ni labari mana, me ya faru?
Lafiyar ta kalau, bata mutu ba.
To ko jaririn ne?
Bata haihu ba.
To Aminu, me ya faru na ganka haka? Ka ga yadda ka koma? Idan ka kalli kanka a madubi, wallahi sai ka kau da kai. Riganka a yamutse, bakinka duk ya bushe, idanka ya yi jatsar. Haba Aminu, me ke faruwa?
Ba lallai ba ne in faɗa maka damuwata.
Aminu, dole ne ka faɗa min damuwarka. Ka fi kowa sanin haka shekaru aru-aru da muke tare da kai. Kuma ka sani ɗaya baya ɓoye wa ɗaya halin da yake ciki. Ko na farin ciki ne ko na baƙin ciki, Aminu.
Kaga, da Allah Garba, zan ji daɗi sosai idan ka tafi ka bar ni kaɗai a cikin falon nan. Babu abin da nake buƙata yanzu illa in gani ni kaɗai ba tare da kowa ba.
Ko da ni ne tare da kai?
Ko da iyayen da suka haife ni ne.
To ina Zainab ɗin?
Ba ta nan, ta tafi gidansu.
Me ya faru?
Haba Garba, wannan tambayoyin naka sun ishe ni haka. Ko a kotu nake ba iyakacin tambayan da za a riƙa min ba kenan? Me ya ruwanka da abin da ya shafi gidana? Ko lallai ne duk dangantaka da ke tsakana da kai da aminci da ke tsakana da kai sai na faɗa maka sirrin da ke cikin zuciyata, in buɗe maka shi kar ka kallo sai ka ce a bangon silima? Na faɗa maka ba za ka ji komai daga gare ni ba, saboda ba kowane irin sirri ba ne ake faɗawa aboki.
Aminu, ba komai ne yasa ka ga na damu ba, illa in sani shin kai da matarka kuna nan lafiya? Kai ka sani Aminu, duk sirrinka da kake bani ba na rufe murfinsa da kwaɗo ɗaya.
Kaga Garba, da Allah ka tafi, je ka abinka kawai. Kar ka cika ni da surutai da tambayoyi, kuma kar ka sa yanzu in fara jin haushinka.
Ko baka nemi taimako na ba Aminu, ba zan fasa yi maka addu'a ba. Idan kuma akwai matsala, ina maka addu'an Allah ya kare, Allah ya tsare. Na barka lafiya.
Ban yi daidai ba ni ma na sani ɗan uwana. Sharri na shaiɗan ne ya saka ni, ka yafe mini yayana.
Husna, kin ban tsoro.
Uncle, me yasa kake kuka?
A gaskiya ba zan iya ba. Saboda idan na tashi hajjiri nake je na ɗiba. To sai dai zuwa anjima na ɗan samu sauƙi haka sai mu je in ajiye ta.
A'a, ni dai a kira min babana.
To me baba, zan masa waya yanzu ya zo ya ɗauke ki.
Da wani ido zan kalle ka har in nemi tuba. Wanga mummunan aiki ya kai amin azaba.
Assalamu alaikum.
Abba, shi ne ka zuwa ka ɗauke ni, Bala ya gani ya kani nan gida.
Ki haƙuri. Aiki ne min yawa a ofis, kin ji ko?
Hajiya, na yi.
Lafiya lau, ya aikin?
Lafiya lau, ina gajiya.
Akwai abin da yake damunka. Na tambaye ka tun a waya da na ji muryarka. Ka ce min babu. Amma gashi nan yanzu fuskarka ta ƙaryata ka.
Gaskiya Hajiya, babu komai. Kawai kaina ne ke ɗan mun ciwo.
Ciwon kai. Kai ciwon kai, ɗan uwanka ciwon kai kuma duk a lokaci guda?
Shi ma Rabin yana ciwon kai ne?
Gashi can a kwance a ɗaki wai yana ta fama da ciwon kai.
Ɗazu ma sai da na gan shi yana.
Allah ya sauke. Wataƙila aikin ofis ne ya fara yi mana yawa.
Allah ya sauke. Ka ganta ga ta nan? Ka tattara ƙomatsanta gaba ɗaya ka kai ta gurin uwarta. Ni na gaji tunda dai ba ta ƙaunar zaman gidan nan, ta tafi can in huta. Tunda ta zo ta lulluɓe ni take min masifa, abbanta abbanta ku tafi.
Husna, abin da za a yi ko? Kin ga ya kamata a ce kin yi wa Hajiya sati ɗaya a nan gidan kafin ki koma gida.
Ijan wallahi ba zan kwana.
Ni ma ba za ki zauna min ba in ma da gaske yake yi har kike wani tabbijan. Tattara ku tafi, in Allah ya kawo sabon yaro sai in ɗauka ya zama nawa. Shi kenan, ke ku ba ruwa na da ke.
Je ki kawo min ruwa sha. Sorry. Hajiya, ai uwar ta ne ba ta gida. Shi yasa na ce a biyo da ita nan ta zo ta zauna.
Ban gane ba. Ba ta gida da wannan katon cikin?
Ni na ce ta tafi gidansu. Mun dan samu wani saɓani ne.
Ba zai yiwu ba. Maza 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 ka je ka ɗauko matarka. Duk abin da ya faru bai kamata a ce ka tura matarka gida da tsohon cikin haihuwa ko yau ko gobe ba.
Gaskiya Hajiya, ki batta kawai. Gaskiya ni.
Kaga, kar ka tsawaita zancenka. Babu wata magana da za ka yi da zai hana ka dawo da Zainab, don ba zan taɓa goyon bayan ka ba. Don babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninku, don haka ko ma menene to fa dole ka yi haƙuri ta dawo ɗakinta.
Gaskiya Hajiya, ba zan iya dawo da ita ba.
Ba zan tuna ranar da ka saba umarnina ba, Aminu. Kuma ban taɓa ganin wani irin yanayi makamancin wannan a fuskar ka ba. Don haka gaya min me taimaka.
Kawai ba na son ganta a cikin gidana ne. Kawai.
Kana nufin kenan ba za ka gaya min abin da ya haɗa ku da ita ba?
Hajiya, ki haƙuri. Ba zan iya ba. Kuma ina roƙon ki dan Allah kada ki fushi da ni. Kin sani cewa ban taɓa miki musu ba. Kuma ina yi ƙoƙarin iya bikin ƙoƙari nan ga na yi miki biyayya. Saboda haka ina mai roƙon ki abu guda ɗaya tak a cikin rayuwata. Shine dan Allah ki haƙuri, ki bar ni in haɗe hujjata kawai.
Na sani. Duk biyayyar da ɗa yake wa mahaifinsa, Aminu, kana yi min. Amma kafin in amince da buƙatarka, ina so ka tabbatar min da cewa kai kake da gaskiya, ka kuma bani yaƙinin cewa baka zalunce ta ba.
Gaskiya Alhaji, na gaji da ganin yarinyar nan a cikin gidan nan. Bayan babu takamaiman dalilin zamanta a cikin gidan nan. Sannan don rashin mutuncin yaron nan, yau sati 2 ko leƙowa fa bai ba.
To, a gaskiya ni ma lokacin da na je gidan yaron nan, a yanayin yadda na gan shi, babu wanda ya isa ya gane mai gaskiya tsakaninsu da yarinyar nan. Domin shi kansa ya fita damuwa.
Alhaji, yarinyar nan tun da ta zo gidan nan ba ci ba sha ba bacci. Kullum kuka take faman yi. Haba. Allah kaɗai ya san abin da bawan Allah nan ya yi wa yarinyar nan.
To yanzu gidansa za ki je kenan?
Don me zan je wajensa? Ai wajen mahaifiyarsa za ni. Domin in ya ɓoye mana wani abu, ai ita ba zai ɓoye mata ba domin ita ta haife shi. Kuma Alhaji ka duba fa ka gani, ita kanta mahaifiyar tashi ko ɗuriyar ta fa babu.
To da yake da niyyar gyara za ki je, ba zan hana ki ba. Eh, sai dai in fatan Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Ba halinsa ba ne. Kuma tun da suke tare da yarinyar nan, ba ta taɓa yin yaji ba. Sai yanzu, shi yasa na ce bari in zo in tambaya, shin menene ya shiga tsakaninsu?
Ita ma Zainab ɗin bata gaya miki komai ba, Hajiya?
Wallahi tun da ta zo gidan nan, yau sati 2 kenan cif, ba irin juyin da ba mu yi mata ba. Da zarar mun yi mata magana mun tambaye ta, ba amsar da za ta ba mu illa kuka.
To amsa iri ɗaya suke ba mu kenan. Shi kanshi Aminu har yanzu bai ce min komai ba. Har yanzu da muke magana da ke, Aminu ya ƙi faɗa min abin da ya haɗa su.
Amma Hajiya, ai bai kamata mu naɗe hannayenmu mu zuba musu ido ba. Kuma ko ba komai yarinyar nan fa ciki ne da ita. Amma ki duba ki gani, Aminu ko zuwa bai ya duba ta ba. Kuma tun da ta dawo gida ko waya ko sau ɗaya bai buga mata ba.
Ni ina ganin Hajiya, tunda yaran nan ba sa buƙatar mu san halin da suke ciki, mu zuba musu idanu zuwa nan da ɗan wani lokaci. Idan har muka ga ba su sasanta kansu ba, sai mu shigo ciki da dukkan ƙarfinmu mu ga yadda za a yi.
To, ni zan koma.
Haba Hajiya, ba za ki sha ko ɗan lemo ba?
Shi na gode, ina je gida na sha.
Hajiya, haƙuri za ki yi, ki haƙuri don Allah. Kamar yadda na faɗa ɗin nan dai, shi ya kamata mu bi domin shi ne mafita a gare mu.
Kin san maza sun ɗauki ciki a jikin mace tamkar kashi ne da yake jikinsu. Sannan waɗansu mazan sun ɗauka nishi ɗaya tak ake yi, ɗa ya fito. Wata taran da muke gani ya yi mana nisa kamar shekara 9 muke yi. Waɗansu ko sun ɗauka, su maza sun ɗauka cewar sati 9 ne, ba wani abu ba ne ba mai wahala. Hajiya, ko me yarinyar nan ta yi, bai kamata Aminu ya rabu da ita ba. Ya ƙi duba ta, ko ba komai, ko don cikin da take da shi, ai kamata ya je ya duba ta.
Hajiya, da na gaya masa baki san abin da ya gaya mun ba.
Sai an jima Hajiya. Na fuskanci amsar da duk ɗanki ya baki ita ce gaskiya a wajenki. Kuma damuwarki kaɗan ce, saboda ɗa namiji ne da ke. Saboda ba ruwan shi da renon ciki ko kuma yin naƙuda. Ko za ki mutu, sai kin faɗa min abin da ya raba ki da wannan yaron ya turo ki gida.
Me ke faruwa ne ke jin surutu tun daga falo?
Ina so ne yau ko za ta mutu sai ta faɗa min dalilin da ya turo ta gida.
Amma dai Rabon lokaci kwakwalwarki tana cija ko? Domin na tabbata ba ta aiki yanzu.
Ba na raba ɗaya biyu. Abin da ya ma yarinyar nan ba ƙarami ba ne. Hujja kaɗai nake jira in bi shi da Allah ya isa.
Ba bacci kake ba. Hankalin wanda yake bacci ya fi kusanci da shi akan kai wanda kake a barci. Yau ma ga hawaye a idanu.
Su tafi ba, za su dawo wata rana. Amma ni kuwa nawa dariya. Dariya na ya daskare.
Nake jira wallahi, amma ina nan ina jiran shi, yana zuwa sai na wanke shi tas, don ba zan bar shi ba.
Ni duk ba wannan ne ma ke damuna ba. Zan yi matuƙar mamaki a ce mutum ai maka haihuwa, a kira ka a gaya maka sama da awa 4, amma ka kasa zuwa ka ga jaririn da ka haifa. Wannan wani irin uba ne?
Kai ma ka faɗa. Ai bai gama wulakancin nashi ba ne. Mutumin da ko aike ka gani ko sabulun yara da zai siya ko kuma ɗan rigunan yara ko ɗaya daga ciki.
Amma wannan abu da mamaki. Yanzu Aminu ne zai mana haka? Ka jama'a. Wannan wulakanci ya kai ƙololuwa. Anyway, ku shirya mu tafi, sun sallame mu. Hajiya, ina zuwa haka?
Mama na ce ta haihu, za mu je ganin baby. Abba, wai kanina ne?
Ƙaninki ne mana, Husna. Ai duk duniya babu mai karɓe masa wannan matsayin a wajenki.
An ce ma baka je ka ga yaro ba.
Ba zan iya zuwa ba, Hajiya.
Ba na son ganin sa.
Kai ko kana da hankali kuwa? Ka ko san abin da kake faɗa? Na fa gaji da wannan abubuwan da kake yi. Na gaji da zuba maka idanu kana yin abin da ka ga dama. Da na ɗauka kana cikin hankalinka ne, amma yanzu na fahimci hankalinka ya yi nisa da kai sosai. Kiya ba?
Lafiya ta kalau Hajiya, na san abin da nake yi. Kuma kada ki shakkar abin da nake aikatawa shine daidai.
Hajiya, mu tafi, ni ko ina so in ga ƙanina.
To bari in baka umarni. Kuma ina so ka nuna min ka haifu ta hanyar umarnin da zan baka. Kana ji na ko?
Ina jin ki Hajiya.
Yau ba na so ƙarfe 9 ta yi baka je ka
A da lafiya.
Fito mu je.
Wallahi Hajiya, da dai kun shiga ya so ni daga baya zan zo. Ina so ne sai na ɗan riƙo wani abu.
Wani har yanzu ciwon kan nan ne? Tun da ka ce mun kana ciwon nan har yanzu ban ga ka koma min daidai ba.
Wallahi har yanzu kan ne yake ɗan damuna sosai, amma dai da ɗan sauƙi ma.
Ci mu je.
Hajiya ku je, ni na zo daga baya.
Kar ka je in ka ga dama. Kai kan ba zan tilasta maka ba. Amma ka sani ɗan nan ɗan ɗan uwanka ne.
Na sani Hajiya.
A'a, kar ka gaya min komai. Ba na son jin komai daga gare ka. Ya isa haka. Na rasa inda hankalin ka tafi daga kai har ɗan uwan naka.
Ban yi daidai ba ni ma na sani ɗan uwana. Sharri na shaiɗan ne ya saka ni, ka yafe mini yayana.
Umma, wannan ma ƙanina ne?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salam.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ku. Ina yin?
Lafiya lau.
Ina gajiya? An samu ƙaruwa. To Allah ya raya. Allah ya raya. Sannu Zainab.
Ina yini?
An samu kai kalau? To madalla, sannu, Allah ya raya.
Hajiya, a gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ba kuma zan bar shi a cikin zuciyata ba.
To.
Abin da kuka yi gaskiya ba ku kyauta ba. Saboda ko a cikin tatsuniyoyi Hajiya, ban taɓa jin uban da ya yi wa ɗan shi haka ba.
Gaskiya kan bai kyauta ba, amma a yi haƙuri. Mun yi magana da shi kuma yana nan zuwa.
Ai ba ni za a ba haƙuri ba Hajiya, ba kuma Zainab ba. Domin ba wanda ya san abin da ya haɗa su. Wannan bawan Allah ɗan jaririn shi ya cancanta a ba haƙuri. Ai laifin wani baya shafar wani Hajiya. Yanzu idan yaron nan ya girma aka ba shi labarin abin da mahaifin shi ya mishi, ai kin gani ba zai taɓa jin daɗi ba.
Komai dai ya zo ƙarshe in Allah ya yarda.
Yanzu idan ya zo yau, goban Allah ya kai mu, za mu zauna dukkan mu har da Alhaji. Ba kuma za mu tashi ba har sai sun fayyace mana abin da ya gifta a tsakaninsu.
To.
Zainab, ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri. Kuma Rabi ya ce in gaishe ki. Dan na yi na yi ma da shi mu shigo, ya ce ba zai shigo ba, shi dai a gaishe ki.
Rabi'u ai ba shi ne mai laifi ba. Shi dai kawai dai ya ji nauyin dai abin da yayan shi dai ya yi, shi yasa ya kasa shigowa.
To Hajiya, mu za mu koma. Ga wannan a fara sawa jariri kafin a yi suna.
To madalla, an gode.
To ke Husna, tashi mu tafi ko?
A'a, ni dai ba zan bi ki ba, zan zauna wajen mama na da kake.
Iye, kin ji mai kani?
Ai kin san abin ka da dan uwa.
To shikenan, ni kin ga tafiya tunda ba za ki bi ni ba. Mai kani.
E, cin amana yau ya sa idanu zubar ƙwalla. Ƙanina da matata, ba ku kyautata ba.
Assalamu alaikum.
Zauna ga wurina.
Ai daman na san zaka zo. Ko baka zo don mu ba ko don ita, zaka zo don ɗanka.
Zauna ga wajena.
Ina Zainab?
Na ce ka zauna idan har kwakwalwarka ta ne maka aiki. Ai ko babu komai ka san akwai magana tsakaninmu da kai. Zauna.
Ba wajen ku na zo ba, wajen Zainab na zo.
Dan me kake neman ta? Ai idan har haƙuri zaka bata, ai mu ne iyayenta. Kuma ko babu komai ta inda aka ai tana ake sauka.
Miƙo hannunki.
Kai Aminu, dakata nan. Me wannan ka bata? To barka shi. Wannan takarda da ka bata, idan dai har takardar saki ce, kuma kaya kana cikin hayyacinka, ina tabbatar maka da cewa ka tabbata cikakken mugu mara mutunci.
Saki ne a ciki baba, kuma guda uku. Kuma ina tabbatar muku da cewa babu da na sani a cikin zuciyata daidai da ƙwayan zarra na aikata haka. Dan ina da yaƙinin yin hakan shine mafi sauƙin abin da zan iya yi wa Zainab. Da a ce ba ni ba ne mijinta, to ina ga da yanzu kun rasa rayuwarta ko kuma kuna
Cuci. Allah ya isa tsakaninmu da kai.
Allah ya isan ku ba za ta cutar da ni da komai ba. Hasali ma ba za ta taɓa isowa inda nake ba. Kamar yadda na san cewa kuma ba za ta koma muku ba, saboda kun furta ne cikin rashin sani.
Ƙarya banza, ƙarya wofi. Idan da gaske ne kana da hujja, ka fito fili ka faɗa mana.
Ba zan iya faɗa ba. Idan har Allah ya sa kun ji wannan al'amari, to sai dai a bakin wani, amma ba daga laɓan bakina ba.
To wani amtun sali, amma ina son ka sani, tunda har muka nemi amsoshin wasu tambayoyi da gare ka, ka ƙi faɗa mana, idan har ka san su, wata rana sai ka faɗe su da labbanka da bakinka.
Ba zan iya faɗa ba.
Za ka faɗa dole lokacin da aka tambaye ka kare kanka daga zargi. Zargin koro matarka gida da.
Da ciki wata 9 ba tare da dalili ba. Da zargin barin matarka babu abinci da ɗan da ke cikinta har na tsawon sati 3. Da rashin ziyartar ta a asibiti da kuma rashin kulawa da ɗan da ta haifa. Tunda har muka neme ka ka kare kanka ka ƙi faɗa, to ka sani za mu kai kukanmu inda za a tambaye ka.
Sanda zuwa, amma.
Kar ka yi min wata maraba. Ba na buƙatar duk wani abu da ya Ina son san dalilin me yasa ka saki Zainab saki uku. Sannan kuma baka damu da abin da ta haifa ba. To ina so yanzu ka warware min komai don in fita daga wasu.
Umma, ina da babban dalili mai ƙarfi da zai sa in kasa amsa tambayoyinki.
To ni uwarka ce. Ina so idan har baka san mecece uwa ba, to daga yau ina so ka sani. Uwa ita ce wacce take ɗaukan cikin ɗanta tsawon wata 9, ta haife shi, ta kuma yi ɗawainiya da shi tsawon shekaru, ta ci kashinsa, ta ci fitsarinsa. Sannan ina son gaya duk duniya babu wanda ya kai uwa son ɗanta. Ta kuma cancanci ta san duk wani sirri na daga ɗanta. Sai dai in har kana so ka nuna min cewa kai baka ci kaɗa ba.
Ba Umma, ni ɗanki ne mana. Ba ni da wata uwa duk duniya da ta wuce ki. Ban yarda da ɗan da Zainab ta haifa ba.
Me kake nufi da baka yarda da ɗan da Zainab ta haifa ba?
Ina nufin ban yarda cewa ɗana ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun kai ni ƙara kotu. Kuma ina so duk rintsi, duk wahalar da zan sha, kada ku faɗa abin da ya faru. Kaji ko? Kaji?
Da wani ido zan kalle ka har in nemi tuba. Wanga mummunan aiki ya kai amin azaba. Gwiwuka na na saukar ƙasa ina ta neman tuba.
Gobe za mu shiga kotu game da ƙaranmu da Aminu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A yau Laraba, 2 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara ta 1424. Wannan kotu mai aiki da Alkur'ani da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in malamai za ta fara sauraron ƙara a tsakanin Alhaji Isa Haruna, mahaifin Zainab, da kuma mijinta Aminu Abdullahi. Salamu alaikum.
Sun zo kotu? Ai sai a ce su.
A ina Alhaji Isa Haruna? Na Aminu Abdullahi?